Tarihi na ƙoƙarin maimaita kansa tsakanin tagwayen ƙasashe guda biyu, ƙasar Koriya ta Kudu da ƙasar Koriya ta Arewa. A tarihin waɗannan ƙasashe dai, yaƙin da suka fafata da junansu tsakanin shekarar 1950 zuwa shekarar 1953 ya kasance mafi munin yaƙi da aka yi daga cikin yaƙe-yaƙen da suka faru a tarihin yankin Asiya. Yaƙin ya yi sanadiyar mutuwar kimanin mutane miliyan 3. A yanzu kuma ƙasar Koriya ta Arewa ta harba makaman atilari kusan guda 200 zuwa wani yanki da ake kira tsibirin Yeonpyeong, yanki ne da ya kasance cikin ƙasar Koriya ta Kudu. Hakan kuma na iya haifar da sabon yaƙi a tsakaninsu. Masu kallo na, duk dai a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa ƙungiyar 'yan ta'adda ta ISIS sun fito ƙarara sun ɗauki alhakin harin da aka kai ƙasar Iran a ranar Laraba. Harin bama-bamai guda biyu da ya sanadiyar mutuwar mutane sama da mutum 90 da jikkata kusan mutane 211. Masana kiwon lafiya sun gano cewa wata abu daga cikin abubuwan mayan da matasa ke sha a yanzu da ake kira da kush, daga cikin sinadaran da ake haɗa wani aba akwai ƙasusuwan ɗan adam a ciki. A ƙarshen bidiyon kuma za ku ji labarin wani matashi ɗan shekara 19 a nan Najeriya da ya sanadiyar mutuwar budurwarsa bayan ya kai ta inda aka yi mata allurar zubar da ciki. Hakan ya faru ne a jihar Kano. Abubuwan da za mu tattauna a kai kenan a cikin bidiyon namu na yau. A jiya Juma'a ne ƙasar Koriya ta Arewa ta harba makaman artillery kusan guda 200 da suka sauka a wani yanki da ake kira tsibirin Yeonpyeong, ɗaya daga cikin yankunan ƙasar Koriya ta Kudu, mai tazarar kilomita 12 da kan iyakar ƙasar Koriya ta Arewa da ƙasar. A halin da ake ciki, rundunar sojan ƙasar ta ba mazauna yankin umarnin ficewa daga yankin cikin gaggawa. Kimanin mutane 2,000 ne ke zaune a wannan tsibiri, yayin da sojojin ƙasar suka yi maza-maza suka kwashe su domin sauya musu guri. Duk da cewa wannan hari bai raunata ko kuma kashe kowa ba, amma kuma ya musu barna. A sanadiyar wannan hari dai tsoro ya fara baibaye zukatan mazauna ƙasar Koriya ta Kudu da fargabar da wani sabon yaƙin ya sake barkewa tsakaninsu, domin na baya bai yi kyau ba. Wasu ma sun fara guduwa suna barin ƙasar gabaki ɗaya. Sojojin ƙasar Koriya ta Arewa sun harbo mana makaman atilari kimanin guda 200 daga yankin Johnson Cape da ke arewacin tsibirin Bangkok daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11 na safe, amma babu wanda ya mutu ko kuma ya samu rauni daga cikin mazauna yankin ko kuma sojojinmu.
방 일대입니다.
A taƙaice dai sojojin ƙasar Koriya ta Arewa sun kwashe awanni 2 suna harbo wannan makamai na artillery. Kamar yadda suka faɗa, babu wanda ya mutu ko kuma ya samu rauni, amma kuma kowane ɓangare na zaune cikin shiri. Saboda ba wannan ba ne karo na farko da sojojin ƙasar Koriya ta Arewa suka saba harbo makamai cikin wannan tsibiri. A shekarar 2010 sun taɓa harbo mabamai wanda ya sanadiyar mutuwar mutane guda biyu da sojoji guda biyu. A wannan karan kuma ƙasar Koriya ta Kudu bata shirya yafiya ko kuma haƙuri ba. Bayan sojojin ƙasar Koriya ta Arewa sun gama nasu, sai su ma sojojin ƙasar Koriya ta Kudu suka fara harba waɗannan makamai daidai da abin da suka harbo musu. Akwai sansanin sojin ƙasar Koriya ta Kudu guda biyu a wannan tsibiri na Yeonpyeong. Daga nan ne suka ringa harba wannan makamai a matsayin ramuwa da kuma gargaɗi ga arewaci.
위기
Muna masu gargaɗi ga ƙasar Koriya ta Arewa tare da ɗora musu alhakin duk wani abin da zai biyo baya. Kazalika muna masu gaya musu da su bari zaman lafiya wanzu a yankinmu. Sojojinmu suna nan suna ƙara sa ido da sintiri da kuma haɗin gwiwar sojojin ƙasar Amurka. Kuma za mu mayar da martani daidai gwargwado.
상응하는 조치를 시행할 것입니다.
A wannan jawabi dai ƙasar Koriya ta Kudu ta gaya wa arewaci cewa za su ƙulla haɗin gwiwar soji da ƙasar Amurka. Amma hakan ba zai tsorata su ba, sai dai ma ya ƙara tunzura su. Saboda su dama abin da suke son ji kenan. Sun daɗe suna neman abin da zai haɗa su faɗa da ƙasar Amurka, saboda sun tanaji makamai daidai da su. Kuma sun ƙi jinin kasancewa sojojin ƙasar Amurka a wannan yanki nasu. Shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un yana amfani da alaƙar Amurka da ƙasar Koriya ta Kudu a matsayin silar barkewar yaƙi tsakanin su su biyu. Da sanyin safiyar jiya Juma'a gidan jaridar ƙasar Koriya ta Arewa ta saki wasu hotuna na Kim Jong-un da 'yar cikinsa yayin da suke duba lafiyar makaman nukiliyansu. Kim Jong-un ya bayyana cewa yana da mahimmanci a ƙara zumma wajen ci gaba da ƙera makamai domin shiryawa yaƙin da ke gabansu. Kowa daga cikin waɗannan ƙasashe guda biyu an kore shi ya kai bango. Suna cikin wani 'yan takaddama ne kuma aminiyar ƙasar Koriya ta Arewa ta sako baki cikin lamarin, wato ƙasar China, kamar yadda za ku ji yanzu. A cikin irin wannan yanayi, muna fata duka ɓangarorin biyu za su kasance masu haƙuri da kwanciyar hankali tare da ƙauracewa mayar da martani saboda gujewa haifar da tarzoma a tsakaninsu. Alamu sun nuna cewa shugaban ƙasar China Xi Jinping yana lallashin Kim Jong-un saboda tsoron kada a koma gidan jiya.
Domin abin ya wuce haka, har su sai ta shafa. Lamurka na ƙara ta'azzara a yankin Larabawa. A ran Laraba da ta gabata ne dai aka samu labarin harin da aka kai cikin ƙasar Iran wanda ya sanadiyar mutuwar mutane sama da guda 90. Hakan ya haifar da zarge-zarge. Ana cikin haka ne kuma bayan an gama jana'izar waɗanda suka rasa rayukansu da daren ranar Alhamis, wani labarin ya sake fitowa daga ƙungiyar ISIS, inda suka ɗauki alhakin kai wannan hari. Wannan labari ya fito ne daga kafar yaɗa labarai na ƙungiyar, inda suka bayyana yadda aka kai wannan hari. Sun ce sun yi amfani da wasu mambobinsu 'yan ƙunar baƙin wake guda biyu da suka kasancewa da ƙani, kuma sun bayyana sunayensu. Ɗaya sunan shi Umar Almujahid, ɗayan kuma sunan shi Saifullah Almujahid. Sun kai wannan hari ne ta hanyar amfani da rigunan bama-bamai kamar yadda suka saba. A ƙarshen wannan jawabi sun yi kyakkyawan barazana ga ƙasar Iran, inda suka ce za su ci gaba da kai hare-hare irin waɗannan a faɗin ƙasar. Ƙungiyar ISIS dai ta kasance babbar abokiyar gaba ga ƙasar Iran, kuma abin da ya haɗa su shine aƙida. Ƙungiyar ISIS suna bin aƙidar Sunni, ko kuma in ce Sunna, su kuma 'yan ƙasar Iran suna bin aƙidar Shi'a. A shekarar 2019 an wargaza ƙungiyar a ƙasar Syria. A maimakon su wargaje gaba ɗaya, sai suka baza cikin yankin ta hanyar zama ƙananun ƙungiyoyi. Ƙungiyar ta saba kai hare-hare irin waɗannan cikin ƙasar Iran. A shekarar 2017 sun taɓa kai wani hari kan ɗakin taron majalisar ƙasar. Amma ƙasar Iran ta saba daƙile irin waɗannan hare-hare nasu a tsakanin shekaru. A satin da ya gabata kuma sun gaza, saboda su kansa ba san hakan za ta sake faruwa ba. Bayan fashewar waɗannan bamabamai guda biyu, ƙasar Iran ta zargi ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka, amma kuma ƙasar Amurka ta fito ta ƙaryata wannan zargi, inda ta bayyana cewa babu tantama ƙungiyar ta ISIS ita ta kai wannan hari. Amma kuma tambayar da mutane da dama suke yi shine, ta ya aka yi ƙasar Amurka ta sani? Ta ya aka yi ta sani? Bayan wannan sanarwa da ƙungiyar ISIS ta yi na ɗaukar alhakin kai wannan hari, ƙasar Iran ta fito ta baiwa ƙasar Amurka haƙuri. A halin da ake ciki, ƙasar Iran na fuskantar sabon babban yaƙi. Mayakan ƙungiyar sun yi matuƙar raguwa ba kamar da ba, amma har yanzu wannan ƙungiya tana raye. Waɗanda suka rage suka canza sabbin dabaru yayin da suke shirya da tsara hare-harensu ta ƙarƙashin ƙasa. Hakan yasa gano su zai matuƙar wuya. A shekarar 2022, Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar da wani bincike kan wanzuwar wannan ƙungiya, inda ta gano cewa ƙungiyar na da wani sansani kan iyakar ƙasar Siriya. Wannan sansani ya ƙunshi sojoji 10,000, kuma ba su kaɗai bane, akwai ire-iren waɗannan sansanoni na ƙarƙashin ƙasa a faɗin nahiyar Larabawa. Akwai wasu a wani guri da ake kira Khorasan da ke kan iyakar Iran, Afghanistan da Pakistan. Su kuma wannan sun ƙunshi sojoji 6,000. Akwai wasu a Masar da suka ƙunshi sojoji 800 zuwa 1,200. Akwai a Libya da Yemen, amma kuma a nan sojojin ba su da wani ƙarfi sosai. Wani hari da suka yi ƙasar Iran a ranar Laraba zai ƙara rura wutar ayyukansu a yankin, wajen ci gaba da ɗaukar sabbin mayaka da kuma ci gaba da kai hare-harensu a yankin gabaki ɗaya. Don haka ƙasar Iran ta sake ruɓanya tsaro a gabaki da iyakokin ƙasar, musamman iyakarsu da ƙasar Pakistan da Afghanistan. A ƙasar Sierra Leone kuma, wata abu daga cikin kayayyakin mayan matasa a ƙasar da ake kira da kush, masana kiwon lafiya sun gano cewa daga cikin sinadaran da ake haɗa ta akwai ƙasusuwan mutum. Wannan rahoto ya fito ne daga gidan jaridar Channel 4 News. Kush dai bambancin ta kaɗan ne da tabar wiwi, saboda ita ma ana zuƙar ta ne. Idan suka zuƙa ta musu yawa ne, sai ta juya musu da ƙwaƙwalwa, ta mayar da su kamar zombies, wato horaye. A saboda yaɗuwar shanta da ya bazu a cikin ƙasar, an riƙa samun rahotanni na satar gawawakin da suka daɗe da mutuwa a makabartun da ke faɗin ƙasar. Abin da suke buƙata kawai shine ƙasusuwan gawawakin. Akwai wani gari da ake kira Freetown a ƙasar Sierra Leone. Birni ne da ke ɗauke da miliyon al'umma. Ya yi suna ta fannin kasuwanci da aikata ayyukan ta'addanci, kuma hakan na faruwa ne a sanadiyar matsanancin talauci da mazauna yankin ke ciki. Wannan taba ta kush tana taka muhimmiyar rawa wajen juyar da tunanin matasan da ke aikata waɗannan aika-aika. Saboda tasirin da wannan taba ta yi akan matasan yankin, za su iya yin kowane irin aikin wahala wajen ganin cewa sun samu 'yan kuɗaɗen da za su siyo wannan taba. Sinadaran da ake haɗa tabar suna da matuƙar hatsari ga lafiyar ɗan adam. A watan da ya gabata ne aka samu labarin sabon sinadari, wato ƙasusuwan ɗan adam. Shi dai ƙashin ɗan adam yana ɗauke da wani sinadari da ake kira sulfur. Sinadarin sulfur kuma zai iya sa ɗan adam maye sosai, musamman ma idan aka shaƙe shi ko zuƙe shi ya wuce misali, domin shi yana tafiya ne straight zuwa ƙwaƙwalwa a cewar likitoci. A zaman da muke ciki, shaye-shaye ya zama ruwan dare gama gari a faɗin duniya, musamman a nahiyar Afirka. Kuma da ya tashi ya da zango, sai ya da zango a duniyar matasa, waɗanda ya kamata su zama shugabannin ƙasa, gwamnoni, lauyoyi, likitoci, sai su ƙare rayuwarsu cikin aikata ayyukan barna da ta'addanci. Allah Ubangiji ka kare mu, ka kare zuri'ar mu. A nan gida Najeriya kuma, 'yan sandan jihar Kano sun kama wani matashi ɗan shekara 19 mai suna Okasha Muhammad, da shi da likitan shi na bogi, bayan da budurwarsa ta mutu a sanadiyar allurar zubar da ciki da ya kai ta aka yi mata. Shi dai Okasha Muhammad ya kasance saurayi ga wata yarinya da ake kira Amina Balarabe.
Yayin da suke shan sharholiyar soyayya sosai, Okasha ya ɗirka mata ciki. Daga nan ne kuma aka shiga neman yadda za a zubar da cikin gudun kada asirinsu ya tono. Suna cikin neman ne sai wani likita na bogi mai suna Chidera Ugu ya shigo cikin rayuwarsu. Shi da Chidera Ugu ba shi da wani aiki da ya wuce yi wa mata allurar zubar da ciki. Da shi Okasha ya samu labarin Mr. Ugu, sai ya ja Amina suka garzaya gurinsa domin samun mafita. Bayan sun isa ne Mr. Ugu ya ɗirka wa Amina wata allura da ya ce ta zubar da ciki ce. Jim kaɗan bayan Amina ta dawo gida, ta ce gagarin kunan. A ranar 20 ga watan Disamba shekarar 2023 ne Nura Balarabe, wanda ya kasance yaya ga Amina Balarabe, ya kai ƙarar Okasha wajen 'yan sanda, inda ya bayyana musu cewa Okasha ya ɗirka wa ƙanwarsa ciki, ya kai ta inda aka mata allurar zubar da ciki kuma ta mutu. Nura da ƙanwarsa suna zaune ne a ƙaramar hukumar Tofa a wani ƙauye da ake kira Langel. Shi kuma Mr. Ugu ɗan shekara 24 yana zaune ne a wani yanki da ake kira Lambun Banki. Nan ne fa 'yan sanda suka zo suka yi awon gaba da Okasha da Mr. Ugu, kuma dukansu su biyan sun amsa laifinsu. Shi dama Mr. Ugu an shaide shi da cewa ba yau bane ya saba yin hakan. Ya saba ɗirkawa mata allurar zubar da ciki, ya ma taɓa kashe wasu mata guda biyu a baya. Wannan kare ne kawai dai dubansa ta cika. Hukumar 'yan sanda sun ce za su mai da hankali wajen tattara hujjoji domin gurfanar da su a gaban kotu. To masu kallo na, duka duka dai anan na kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku iya cewa dangane da waɗannan labarai da na kawo muku a yau? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar kuma ta ku follow, ku like, ku share, ku subscribe idan kuna kallon mu daga YouTube domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku kasance tare da ni a kullum domin samun ingantattun labarai akan kari. Ni ne naku Bashin ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.